Ƙasar Nijar ta yi bikin cikon shekaru 64 da kasancewar ta jamhuriya a ranar 18 ga watan Disambar da muke cikinsa. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ne ya jagoranci hidimomin bikin wanda aka yi a hilin Place Toumo birnin Yamai tare da sauran jagororin wannan ƙasa da kuma waɗansu manyan baƙi da aka gayyata daga ƙasashen waje, cewa da shugaban ƙasar Guinea Bissau Embalo da wata tawagar magabata daga ƙasar Najeriya. Jaridar ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi amfani da wannan dama inda ya karrama shugaban ƙasar Guinea Bissau Embalo da kuma karrama waɗannan mayan magabatan na ƙasar Najeriya. Ta ce haka zalika shugaba Bazoum Muhammad ya karrama waɗansu mayan ma'aikata waɗanda suka nuna ƙwazo da jan namijin ƙoƙarin aiki na ci gaban wannan ƙasa. Haka zalika akwai mayan makarantu da kuma waɗansu mayan ma'aikatu waɗanda ɗaya bayan ɗaya shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya karrama su ta hanyar bayar da takardun shaida na ban girma. Yau daga nan ne shugaba Bazoum ya isa a ma'aikatar ASECNA mai kula da harkokin shawagi, sabka da tashin jiragen sama, inda ya jagoranci bikin buɗe wani sabon aiki da aka yi domin ƙara inganta wannan fanni. Jaridan Niger Inter Hebdo ta ce yau a jajibirin bikin sallar 18 ga watan Disambar kin ta wannan shekara, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya gabatar da jawabi zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar wanda ya taɓo batutuwa da dama akan tsare-tsare na ayyukan neman ci gaban wannan ƙasa, musamman a fannin da ya shafi tsaron ƙasa da al'ummarta, fannin tattalin ilimi da na kiwon lahiyar al'umma, tattalin cimaka, tattalin arzikin ƙasa da fannin ƙarfafa tahiyar ayyukan shari'a na yaƙi da cin hanci da rashawa, yaƙi da fataukin miyagun ƙwayoyi da makamai a cikin ƙasa, fannin ayyukan gine-gine musamman ayyukan gina makarantun ba da ilimi ga ɗiya mata, fannin sayarwa al'ummar ƙasar Nijar cimaka da rahusa, fannin bayar da cimaka kyauta zuwa ga al'umma, fannin sauƙaƙawa a fannin awon kayayyakin aikin noma da aka yi oda daga waje. Sannan ga wannan galaba da ƙasar Nijar ta samu a gurin taron PEDES wanda aka yi a birnin Paris na ƙasar Faransa, inda masu tallafi na ƙasashen waje masu hannu da shuni suka ɗauki alƙawallan tallafawa ƙasar Nijar kuɗaɗe miliyar 45 na euro waɗanda ƙasar Nijar za ta yin amfani da su a 2022 zuwa 2026. Ta ce wa dukkanin waɗannan bayanan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi ya biyo bayan fatan alheri da fatan samun haɗin kan al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi a cikin wannan jawabi. Da wai jama'a kuma dakata. To shin wai meye dalilin da yasa 'yan majalisar dokoki Jumba Haruna Mati ta janye takardar da ta aje a saman buran majalisar dokoki akan hanyar ta ta neman samun kahuwar dokar hukumci akan laifuffukan maɗigo da luwaɗi a ƙasar Nijar ne kai? Jaridar Le Courrier ce ta azawa kanta wannan ayar tambaya a wannan mako. Jaridar ta ce habayo zance ne mala yanzu haka yana nan ya mamaye kafofin sada zumunta rezo sosiyo. Jarida ta ce 'yan majalisar dokokin ta ce wai ta janye wannan takarda ne har sai ta gana da kwamitin 'yan majalisar dokoki mai kula da fannin dokar hukumci, kana kuma ta ce wai sai ta baiwa gungu-gungu na 'yan majalisar dokoki damar nazartar wannan buƙata da ta sawa gaba. Jarida ta ce ba hakowa ba ne ya lamunta da wannan bayanin dalilin janye takarda wanda 'yan majalisar dokokin ta ba da. Jarida ta ce ya malam yawancin al'ummar ƙasar Nijar na hasashen cewa ba mamaki daga waje ne aka zaburar da ita wannan 'yan majalisar dokoki. Daɗa koma dai yaya za ta kasancewa sai a jira lokaci a gaba. Yayin da jaridar La Nation ta ce a wannan mako ne hukuma mai kariyar hakkokin ɗan adam a Nijar CNDH ta gabatar da rahoton ayyukan da ta yi na shekarar 2021, rahoton aiki wanda tuni hukumar ta damƙa shi ga hannun shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad. Jarida ta ce a cikin rahoton hukumar an lissafa cewa a shekarar 2021 kama daga jami'an tsaro da farar hula mutane 890 suka rasa rayukansu biyo bayan afkuwar hare-haren 'yan ta'adda a cikin ƙasa, yayin da a wannan lokaci yawancin hankulan al'ummar wannan ƙasar sun karkata a gurin wasannin koko gargajiya waɗanda birnin Difa ke karɓar bakunci a wannan shekara. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce ƙaƙa ƙara ƙaƙa kallo ya koma sama, shahu ya ɗau giwa, daɗa sai a bar wa mazaje filin karawa da juna, ya kaya kaca karo da karo sai rago ɗan akuya bari gasar kura. Jaridar Murya ta ce an bushe, an bushe, ga ta can ta tarke, kai kai riƙe shi kaka saki tura wadda ake fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa Na gidan Radio Television Sarauniya, ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.